Jama'a masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daukacin al'ummar Hausa Bakwai, barkamu da wannan lokaci, barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa da ku a wannan shiri mai albarka, shirin Afirka Gadon Mu da Hausa Bakwai ke gabatarwa a kowace ranar Lahadi, musamman ma dangane da batun wato zaɓen shugaban ƙasa na ƙasar Kamaru na 12 ga watan Oktoba 2025. To, ranar Asabar dai, wato jiya, hukumar zaɓen ƙasar Kamaru, Elections Cameroon, ta fitar da ainihin wato jerin sunaye kimanin mutum 15 waɗanda ta tantance za su tsaya takarar zaɓe, wato bayan an gabatar da mutum kimanin 83 waɗanda an aka tantance, aka fitar da sunaye waɗanda za su tsaya takarar zaɓe na 25 na wannan shekara. Sai dai waɗannan waɗanda ba tsayar da su ba, waɗanda ba su je sunayensu ba, za su iya ainihin shigar da ƙara gaban kotun tsarin mulkin ƙasar, wacce za ta ɗauki dama wato bincike. Bayan haka nan kuma za ta kira wato taro domin sanar da sakamakon ƙarshe. Daga cikin waɗanda ba su ji sunayensu ba dai, da akwai madugun adawa, wato Maurice Kamto kenan na jam'iyyar wacce jam'iyyar MANIDEM ta tsayar da shi a matsayin ɗan takararta. Ina ɗaya daga cikin waɗanda ainihin ba su je sunansu ba, saboda kasancewa shugabanni guda biyu suka gabatar da kansu a wannan jam'iyya, shi yasa aka wato yi fatali da takardun takarar in Maurice Kamto. Amma kuma shi mai wannan jam'iyyar, Anicet Ekane kenan, ya ce zai shigar da kara gaban kotun tsarin mulki, kuma yana imanin cewa kotun tsarin mulki za ta yi aiki, za ta yi adalci domin mai da ainihin Maurice Kamto a matsayin ɗan takara. Da akwai a nan lokacin da aka sanar da wannan sunayen, da ko wasu 'yan jam'iyyun adawa waɗanda ba su ji daɗin kasancewa Maurice Kamto a wannan zaɓen ba. Sai dai ita kanta hukumar zaɓen ta ce Maurice Kamto bai cika ka'idojin da ya cancanta a ce ya cika su ba domin ya ainihin shiga daga cikin wato jam'iyyu guda 13 da aka gabatar. Kamar dai da muka sani dai, waɗannan jam'iyyu da aka gabatar sun kasance kamar haka: da akwai Ateki Paxson na Parti de l'Alliance Libérale, sai kuma Buba Bello Maigari na UNDP, da akwai Paul Biya, wato shugaban ƙasa mai ci na RDPC, sai kuma Buba Harbe Jacques na NCNC, sai Zipan Hilaire Make na MP, Issa Tchiroma Bakary, wato SNC, shi ma yana cikin jerin waɗannan 'yan takarar, sai kuma Iyodi Hiram Samuel na FDC, Kwemo Pierre UMS, Libi Genge Cabral, wato PCRN, da Matomba Serge Espoir na Pulse, Akere Muna Tabe, wanda Parti Univers na Kumbu wanda ta tsayar da shi, sai Joshua Osih na SDF, da kuma Tomaino Hermine Patricia Ndam Njoya, UDC, wato ita ce mace ɗaya kacal daga cikin jerin 'yan takara wadda za a fafata da su a wato watan Oktoba 2025. Kuma sanin kowa ne cewa da kowa suka yi kukan cewa menene sa shugaban kasa Paul Biya shi ma ya kasance daga cikin jerin waɗannan 'yan takaran, saboda an samu wannan jam'iyyar tasa da wato 'yan takara guda biyu, da Koliyan Tele da kuma shi kansu shugaban kasa Paul Biya. To, duk da cewa dai insha Allah za mu tattauna akan waɗannan wato jerin sunayen da muka samu, kowa zai faɗi albarkacin bakinsa dangane da batun siyasa. Kuma Maurice Kamto dai ana sa ran cewa mai yiwuwa ne dawo, amma kuma wasu na ganin cewa zai masa wuya, saboda ita wannan jam'iyyar na da shugabanni guda biyu. Shi kan shi ma ɗaya shugaban ya je shi ma da shigar da ƙara, saboda menene sa ita wato hukumar zaɓe ta dakatar da shi bayan kuma shine halastaccen wato shugaban wannan jam'iyya. To, abin da ake ciki kenan a ƙasar Kamaru. Insha Allah za mu tattauna da manyan baƙi da gayyata, masana harkokin siyasa a wannan ƙasa na Kamaru. Kafin dai na gabatar da waɗanda na gayyata, in jama'a masu kallo sauraro, wannan mana ku gani akwatin TV naku, lamba ce wacce za mu ba ku dama tofa albarkacin bakin kamar da muka saba a koda yaushe a cikin shirye-shiryenmu na wato wannan gida mai albarka, Hausa Bakwai. Muna buƙatar ra'ayoyinku da kuma yadda kuke ganin wannan zaɓen zai iya shigewa, ko a ganin ku ya cancanta ce Kamto ya kasance daga cikin 'yan takara 13 da aka gabatar, ko kuma a'a, bai cancanta ba, duba da ainihin wato gwagwarmayar da yake yi a wannan ƙasa a matsayinsa na madugun 'yan adawa. Sanin kuma cewa tsohon shugaban MRC Maurice Kamto ya sauya sheka zuwa wato MANIDEM kenan. Yanzu haka ba wato MANIDEM ta tsayar da shi, kuma shi ba ɗan MRC ba ne. MRC wacce Aka haramta mata, ta haramta ma kanta wato shiga zaɓen 2020 na 'yan majalisa da kuma ƙananan hukumomi, lamarin da ya sa Kamto in bai tsaya takara a zaɓe ƙarƙashin inuwan MRC ba, amma sai tunanin cewa kamata yi ya wato sauya sheƙa zuwa MANIDEM. Wannan shine maudu'in namu yanzu. Da kafin gabatar da manya-manyan baƙi, za mu je mu ɗan numfasa, sannan mu dawo mu ɗora inda muka tsaya. To madalla, jama'a masu kallo da sauraro, muna muku fatan alheri, muna fatan za ku kasance da mu tsawon hawa 1 da rabi wanda ainihin za mu tattauna tare da ainihin manyan baƙi a wannan zauren. Kamar muka saba dai a koda yaushe dai, Alhaji Labaran Bugobiri, kasancewarsa ɗan siyasa kuma mai faɗa a ji, kuma masanin harkokin al'amuran zamantakewa ne a wannan birnin Duwala, muna nan tare da shi kamar da muka saba a koda yaushe. Alhaji, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Zakari Sadu, barka da wannan gayyata da kuka yi mana domin mu zo mu kawo tamu gudunmawa. Muna fatan abubuwan da za mu tattauna zai amfanar ma al'ummarmu, musamman ma a wannan lokaci da ake cikin ruɗani na harkar siyasa. Kuma masu kallonmu, muna jinjina muku da ɗaukar lokaci da kuke yi domin ku saurare mu a wannan tattaunawa. Da fatan Allah zai ba mu hikima da fasaha yadda za mu gabatar.
Madalla Alhaji, kafin mu shiga dai cikin shirin mu kai tsaye, zan buƙaci kowa zai tofa albarkacin bakinsa akan wato wannan ita baiwar Allah, Hajiya Hauwa. Hajiya Hauwa wani lokaci can ta fito ta nuna ƙorafinta dangane da wasu al'amura, musamman ma ta farko ta fara akan Issa Tchiroma Bakary, wanda ya raba gari da ainihin shugaban ƙasa na Paul Biya. Ta fito ta yi wasu maganganu wanda ainihin bai kama kai. Bayan ga kuma sai yanzu kuma ta sake fitowa kuma ta ƙalubalanci wasu daga cikin gwamnatin ma na Paul Biya ɗin, kuma ana yanzu haka ana neman ta ruwa a jallo domin amsa laifukanta da ta yi na cewa tana neman tada zaune tsaye, kuma ta yi kira ga sojoji cewa Paul Biya fa an yi garkuwa da shi ne, kamata a ce an kuɓutar da shi, an zo an cece shi, wato sojoji su fito su yi juyin mulki. Alhaji, me za ka yi faɗa dangane da fitowar Hajiya Hauwa?
To, wannan Hajiya Hauwa dai, duk wanda ya santa, ya santa 'yar jam'iyya ce na mai ci yanzu a mulki, RDPC. Kuma matsayinta a wannan gwamnatin tana da matsayi mai ƙarfi, tunda tana mu'amala da mai ɗakin shugaban ƙasa, su ne 'yan fadanta da sauransu. Ta fara ma da mahaifiyarta har ta zo kanta, suka zama ƙawance mai ƙarfi da sauransu. Ta san sirrin cikin gida. Kowa ya san cewa ta san sirrin cikin gida. Sai dai me yasa yanzu ta fito take wannan abubuwa, maganganu? Ta fara ƙalubalantan shi Issa Tchiroma. Issa Tchiroma an san cewa murabus da ya yi bai yi ma wasu daɗi daga
cikin, bai daɗa ma wasu daga cikin gwamnati har zuwa ma daga cikin jam'iyyarsa.
Saboda haka ba su ji daɗi ba. Saboda haka ta fito ta yi. To, abin mamaki da ya ba mu kowa mamaki, fitowa da ta yi ta soma shiga tana ƙalubalantan ainihin shi sakataren fadan shugaban
ƙasa. Wasu maganganu wanda gaskiya yana da ƙarfin gaske.
Na tonon asiri da abubuwa. Wannan har yanzu ana tambaya me ya kawo haka, wannan saɓanin. To, a nan Ina gani wato ɓaraka ne da ya fito a jam'iyyarmu, shi ne ke kawo haka.
Kai a ganin ka me ya kawo haka, Alhaji?
Domin yanzu a jam'iyyarmu kana ji akwai mutane da yawa da suke ba da ra'ayoyinsu wanda ya saɓa ma ainihi na waɗanda shugabannin da suke tafiyarwa. A gaskiya wato matsala ne wanda yake nuna cewa alamun ƙarshen mulki ne watakila ya iso, shi sa ake samun wannan saɓani. Abin na ba da mamaki ga al'umma. Muna fatan dai za a yi ƙoƙari a gyara domin a samu mafita, a ceci ƙasa. Shine manufanmu.
Madalla, madalla, Ali Labaran. Zan koma ga hannun hagu na tare da Ismaila Bala Ahmadu na jam'iyyar wato SNC na Issa Tchiroma Bakary. Salamu alaikum, barka da zuwa.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zakari, na gaishe ku, na gaishe da dukkan 'yan uwan da suke kan plateau da duk kuma wanda suke kallon mu a cikin Kamaru da ƙasashen waje.
Haka. Zan buƙaci kai ma ka yi tsokaci akan ita Hajiya Hauwa, wacce ta fito ta fara ƙalubalantar shugabanka, bai ce mata uffan ba, daga baya kuma ta fito ta ƙalubalanci ita kanta ga su kansu 'yan jam'iyyar.
To kuma bayan hakan nan sai ana neman ta yanzu ruwa a jallo domin ta amsa wasu maganganu da ta yi wanda ake gani cewa bai dace a wannan lokacin ta fito ta yi irin waɗannan maganganun ba, wanda yake da ƙarfin gaske. Me za ka yi cewa?
Zakari, abin da zan iya cewa, Hajiya Hauwa ba abin mamaki ba ne. Duk wanda ya san Hauwa, ya san gidansu a Garwa, su abin da suka gada ne daga ubansu.
Me suka gada?
Baki.
Ah, okay.
Za su iya gaya ma kowa abin da suka ga dama. To amma zan dawo a kan maganar Hajiya Hauwa, kamar da kuka ce me yasa da ba ta yi haka ba, yanzu ne ta zama haka. Hajiya Hauwa ta kasance ta yi kusa da cikin gida da
fada.
A lokacin da uwan matan mai ƙasa take da rai, ita take faɗa a ji. Don uwan matan mai ƙasa ta yarda da ita a zamaninta, amma abin da ya kawo mata wannan mushkilan, lokacin mutuwan uwan matan mai gida, shi aka keɓe ta, aka saka ta baya, aka suka share ta, suka rufe cikin gidan ma ba ta shiga. Saboda me? Saboda bakinta. In ba ku manta ba, akwai lokacin da take kan plateau television kamar da muke nan, ta kira ga matan mai ƙasa. Ya ba ma kowa mamaki, ana cikin émission ta kira ta ce, "Wance, ki yi hankali, an kawo Aminatu Ahidjo a nan saboda ta zo ta auri mijinki." Har masu television suka ce mata, "Don Allah
kar ki kake da wannan magana nan, ba ma bukatan shi.
Eh, tun wannan lokacin su ma a faɗin télé Aka yi taka tsantsan da ita.
aka yi taka tsantsan da ita.
Don shi ne yau tana ganin cewan gurin da da take da shi da privilege da da take da shi da An keɓe ta, tana ganin kuma kamar wayansu ne da suke fadan su ne umman aba'isan wayannan abubuwan.
ya kubuce mata.
To yana da kyau ita ma ta yi magana haka saboda a san tana nan. Shi mai ƙasan ma ya ce, "A Hauwa shi tana nan." To ni abin da zan iya cewa.
Kana ganin abin da ta faɗa, wasu abubuwan da ta faɗa, abin da aka saba faɗa ne. Amma ita ta faɗe shi daga kausar murya, kuma nata ne fi tasiri. Ban san me yasa nata ya fi tasiri ba, bayan kuma a nan kowa na cewa idan ka duba ma Issa Tchiroma Bakary ya ce, ya faɗa ƙarara, ya ce ba Fulbe ba ne yake jagorantar wannan ƙasa, da ko wasu suka yi babakere da wannan ƙasa, ba yi masa komai ba, amma shi ita ta fito ta yi wasu maganganu kuma ya zo ga shi.
Wato Hajiya Hauwa, kamar da na ce a farko, abin da ta faɗa, ka san ba ko menene za ka iya faɗa game da mutum ba. Ko da yau na yi fishi da mutum ko da mutane ko kuma da al'amuran siyasan ƙasa ko yadda ake tafiyar da ƙasa, akwai wayansu abubuwan da ba a faɗansu, ba a faɗansu domin ya iya kawo Tashin hankali mai matuƙa.
tashin hankali.
Shugabanku ya faɗa.
In ka kai wannan lokacin shugabanmu yana magana, amma bai taɓa kira a yi tashin hankali.
Haka ne, kuma bai ce a yi juyin mulki ba, bai ce a yi
Ko yanzu bai ce a yi juyin mulki ba. Ko yanzu da ya yi maganan ma, ya kuma cewa kowa ya yi taka tsantsan da ƙasa, a yi hankali.
shugaba ba zai iya Bai da hankali, bai da cikakken hankali.
Wannan abin da ake faɗa ne.
Shi ya faɗa ai.
Eh, shi ma faɗa yake.
Ba shi kaɗai ba ne yake.
Aka tambaye shi hujjan ma, shi ma bai zai iya bayarwa ba. Saboda mun ga mai ƙasa ba da daɗewa ba ya fito ya haɗu da mutane.
kai ka ce Ka nuna shugabanka wato kamar makaryaci ne.
A ban ce makaryaci.
A kace ba zai iya, kace ba zai iya A'a.
Ban kira ba. Na ce ko shi kansa Yawa, bai da hujja.
bai da hujja abin da ke faɗa. Menene magana?
Bai yi ƙarya ba. Ban ce ya yi ƙarya ba, amma bai da hujja. In an tambaye shi, ko da gaskiya ne aka ce kawo
Ya za ka san bai da hujja? Ya kai ka san bai da hujja?
Bai da bai da shi.
Sai abin da bai da hujja, Bakary zai faɗa abin da bai da hujja.
Hujja abu ne.
Ministan Yana da hujja mana.
yana da hujja.
Hujja.
Ya faɗa yana da hujja.
Mutum da yake da hujja, ni yau ina nan da ku a plateau nan, hujja ne ina nan. Amma mutum da kuka ce kai ka ce mana ka yi shekara 9 an hana ka ganin shi, wani hujja ya kai san yake rayuwan da har za ka faɗi cewa bai da hankali? Kaga wannan déjà ba hujja ba ne.
Madalla Malam Amadu, mun gode.
Barka. Ka ƙaryata shugaban.
Ban ƙaryata shi ba.
San da zuwa, ya ce bai ƙaryata shi ba. Ismail, assalamu alaikum, barka da zuwa.
Bai da hujja.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka Malam Zakari da abokan tattaunawa wannan zaure.
Haka.
Na gaishe da kowa, sannan kuma hakanan masu kallon mu a ko'ina faɗin duniya. Su ma ina miƙa musu gaisuwa da kuma fatan alheri.
Madalla Ismaila, naka tsokacin akan Hajiya Hauwa.
To, Hajiya Hauwa, yanzu haka na za mu iya cewa ta zama kamar wato ƙadangaren bakin tulu ne ga gwamnatin da take riƙe da mulki a ƙasar Kamaru, saboda ga dukkanin alamu Hajiya Hauwa Mace ce da za mu iya cewa 'yar cikin gida ce, saboda ta yi mu'amala da wanda suke kusa da shugaban ƙasa. Wani lokacin ka duba bayananta sai ka fahimci cewa kusan a wani lokaci shugaban ƙasa ma yake gudanar da ƙasar, saboda a yadda take bayanin cewa dangin shugaban ƙasa da dangin matarsa suke ɗaukar wasu muhimman matakai. In dai maganganun ta ya kasance gaskiya, musamman ka ɗauki ta yadda aka yi Tchiroma ya zama minista, ta yadda mutane kamar su Ketcha Courtès.
Ta ce da yawa daga ciki ma ita ta ba su daman zama minista. Ta yi wannan magana.
Aka yi la'akari da ta cewarta, wanda kuma ya kusa da gaskiya bisa la'akari da kusanci
abin da ke faruwa
matan shugaban ƙasa da sauransu, kusan za mu ce Hajiya Hauwa ta kasance sababin zaman waɗansu manyan mutane a ƙasar nan, musamman waɗansu ministoci da wasu wanda suke riƙe da mukami da sauransu. Kenan Hajiya Hauwa ta san me yake faruwa a cikin gida, ta san yadda ake gudanar da mulki a ƙasar nan da sauransu. Wasu sirrin da ni da kai ba mu da shi, ita ta sani. To za a iya ce wani lokacin akwai wasu abubuwan da ba za ka iya faɗa a bainar jama'a ba, saboda faɗansa ko da gaskiya ne zai iya haifar da To amma abubuwan da Hajiya Hauwa ta faɗa game da shugaban ƙasa, saboda wani lokacin shugaban ƙasa mallakin ya ce ne matsayinsa ya shige a ce akwai wani gaskiyan da ko da ya bayyana, ko da zai haifar da zaune tashin hankali, ya zama ta cewa an share wannan gaskiyan kai, ko da zato ne, yana da mahimmanci saboda
rikici. wace an yi garkuwa da shi.
Sûreté nationale.
Ba shi ba ne ke tafiya da al'amura.
Wato ya ce ne tsaron ƙasa.
Haka.
A buɗe bincike dangane da wannan. Yanzu abu mafi mahimmanci ba wai me ya kai ga Hajiya Hauwa ta faɗi abin da ta faɗa ko kuma a wani yanayi ta faɗa. Ta faɗi wani abu da yake da mahimmanci, sannan kuma yake da zai iya tasiri dangane da tsaron ƙasa. Yaushe a buɗe bincike, abin da ta faɗa gaskiya ne? In gaskiya ne, c'est très grave. In kuma ba gaskiya ba ne, c'est encore plus grave, saboda ta yi yunkurin jefa ƙasa a cikin wani yanayi da ba abin da ba a tattare da furucin da ta yi wanda ba gaskiya ba ne. To kaga ni na tsammanin cewa wannan lokacin ba wai mandat d'arrêt za a yi ba kan Hajiya Hauwa ba, enquête za a buɗe. Ya zama to cewa Conseil constitutionnel ta buɗe enquête akan wannan.
Akan maganganunta.
Sosai. Abin assemblée su buɗe enquête akan maganganunta, in har gaskiya ne abin da ta faɗa, sha ɗauki matakai.
To ni abin da ke ba mamaki, Ismaila, me yasa Issa Tchiroma Bakary bai ɗauki mataki a kanta ba? Me yasa bai kai ta ƙara shi kansa ba? Domin ta fi su abu, ta wasu maganganu wanda mu ba za mu iya faɗan shi a nan ba.
Kuma bai ƙaryata
Kuma bai ƙaryata ba. Shi ga kaman wannan gani kaman gaskiya ne.
Zakari, kamar da muka magana, Hajiya Hauwa tana da wato Masaniya, wato tana da shige a cikin gida, tana da matsayi a cikin gida, kamar da ba wai matsayi na mukami da ake abin ba, a tana da wato
masaniya.
Ta ce ma isa mu muka gina ka. Ta ce mu muka gina ka.
Sosai. To kaga sanin wannan abubuwan da Hajiya wata kuma da take faɗa daki daki, ka ɗauki da lokaci da abun nan su da sauransu, abun ya yi kama da gaskiya. Saboda lokacin da ta bayyana cewa lokacin da aka kawo Tchiroma, ta ce an gaya wa Tchiroma cewa inda gaske kake ka je ka nuna, ka yi campagne, ka ɗauki wasu matakai. Mun lokacin da Tchiroma yake adawa, ya ɗauki fait de cause akan modification constitution a ƙasar nan a 2008, 2009. Mun ga lokacin da Tchiroma ya ɗauki ya yunkurin goyon bayan memorandum Grand Nord da aka yi, nake tsammanin a 2009 ne, wanda Paul Biya kuma ya amsa, aka yi créer École Normale Supérieure, abin da aka ɗauki lancer concours, aka yi recruter duk 'yan Nord, abin nan. Ko 'yan adawa sun kalubalanci wannan, Tchiroma ya fito ya nuna cewa abin da Paul Biya ya yi, ya yi daidai. To kaga magana da ta yi ya yi daidai da daki-daki, ta kawo bayanai da sababin da ya kai ga Tchiroma ya ɗauki wannan matsaya da sauransu a wannan lokacin. To kaga babu makawa, magana da Hajiya Hauwa ta yi akwai ƙamshin gaskiya a ciki, akwai kuma wato halaman ba ƙarya ba ne. Kamar da kace da ƙarya ne da Tchiroma ya maka ta a kotu da sauransu, wanda ita kanta ta
Maka ta kotu ma ya saka ruwa cikin mai ne yayi. Wannan sha share ne.
Ya share, ya ƙaryata mana.
Eh, ya ƙaryata duk bai
Zai nuna cewa
Lokacin da ita yake siyasa ina take?
Abun da ta yi ba gaskiya ba ne. To amma ga dukkan yanayi, Hajiya Hauwa
Ko watakila bai ɗauka komai ba, shi yasa watakila bai ma bai yi la'akari da maganganunta ba.
Ba komai ba ne don
Ba komai ba ne, ba zai bata wani muhimmanci ba.
Hauwa ai ba ta
Ba ita kaɗai ba, Tchiroma kawai ta yi magana ma kan Ketcha Courtès.
Da yawa, haka ne sosai.
To kaga wani lokaci yakan yi wuya ka maka mutum a kotu ko kuma ka fito ka kalubalance shi yanayin da kasancewa abin da ya faɗa gaskiya ne.
Haka, madalla Ismaila, muna tare da ɗan siyasa shi ma, wato ɗan jam'iyyar Action, mataimakin shugaban jam'iyyar Action da suke adawa da ainihin wato mulkin Paul Biya. Yaya Ahmed, salamu alaikum, barka da zuwa.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Zakari, godiya muke da gayyata mu wannan zaure mai albarka.
Haka.
Kowane lokaci in an kira mu muna jin daɗi zuwa saboda mu tattauna, kuma muna gaiso da dukkan 'yan uwa da suke wannan fada, kuma da kuma sauran wanda suke kallon mu. Muna gaishe ku kuma muna jin daɗi kasancewa da ku.
Haka, madalla Malam Yahaya, kana da abin da za ka yi cewa tsokaci akan ita Hajiya Hauwa dangane da fitowanta?
To ni ka ban dama zan ɗauki ɗan tsawon lokaci kaɗan saboda abubuwan da yake wucewa.
Da akwai abin faɗa da yawa.
Akwai abin faɗa da yawa.
Shi yasa ba za ka ɗauki tsawon lokaci takaita.
za mu ɗan Takaita kaɗan. Saboda yanzu yanda nake jin bayanai, wato kamar ana so a ɗauki maganganun Hajiya Hauwa, waɗansu ma a ƙaryata, waɗansu kuma In dai gaskiya duk gaskiya ne, kenan tun abin da ta fara faɗa daga kan ministoci har zuwa shugaban ƙasa duk gaskiya ne.
a gaskata.
Wannan shine babban magana, kowa ya kamata fahimta. Yanda ya ce an yi garkuwa da shi hakan ne, yanda aka ce baya komai hakan ne, wannan duk wannan ba wanda bai sani ba.
Kana da tabbaci?
A'a, a'a, muna magana tabbas akan abin da idan aka yi tabbas abin da ya faɗa akan Tchiroma, abin da ya faɗa akan Courtès in gaskiya ne, abin da ma ta faɗa akan shugaban ƙasa gaskiya ne, duk gaskiya ne, ba maganan ƙarya a cikin magana.
ba kai ba ne mai tambaya, A ra'ayinka kai.
Kuma a wannan lokaci wannan shine gaskiya kam.
A ra'ayinka.
A'a.
Shi ne faɗa a ra'ayinka.
Ba inda za a yi.
Mu ra'ayinka muke buƙata.
Muna so ra'ayin da nake faɗa, ra'ayi na kenan ko?
Yawa, cewa abin da faɗa gaskiya ne.
Mutum baya inda mutum zai fito ya yi magana, ya faɗi abubuwa, kowa ya da abin da ta faɗa. Ba a yi shiru, an ji daɗi, kuma wannan ba a yi komai ba. Ni zan faɗa ma abin da ta faɗa duka. Ina da duka abin da ta faɗa.
Muna jinka.
Na farko abin da ta faɗa, ita tukunna 'yar abin nan jam'iyyar RDPC ne. Kuma wannan fitowa da aka yi ya wato ya gurɓanta wannan jam'iyyar nasu, bai da ƙarfi. Sun ji kuma ba wanda ya cancanta ya yi magana, ba wanda ya taɓa fita magana, saboda su duka manya ne. Issa Tchiroma ma yanzu ya samu ƙarfi sosai a wannan, a yanki arewanci. Ita shi Bello ma haka. To yanzu ba wanda zai iya magana ya kare wannan parti nasu, sai aka sa ta ita ta je ta yi magana.
Haka, amma ba da zagi Bello ba, shi ya bi mamaki.
Wato inda ta Bello ba abin zagi ba ne a wurin ta yanzu, saboda Bello ba abin nan.
Bai kalubalanta Paul Biya.
To yanzu Tchiroma da ya zo ta yi magana kan Tchiroma yanzu, shi yanzu iga baya shi ta farka abu ɗaya. Ni kam da wa nake faɗa ne? Wanda nake ma faɗa ma shi da kanshi ma bai da lafiya, shi da kanshi ma bai san a inda yake ba, bai san me yake yi ba, bai san abin da ƙasa yake ciki ba. Kuma ni 'yar arewa ce, idan yanzu na abu ya faru ina zan koma? Saboda an soma fitowa a arewa, an ka soma cewa, an ka cima cewa ke yanzu za mu gani, mun san tarihin ki, mu ganki a Garoua. Ta gane cewa kai gaskiya gwamma in fitar da gaskiya da na sani.
Kawai a mutu, a mutu, abin zai ɓaci, ɓaci.
In gaskiya muke, saboda a cikin voice ɗinta ta faɗa, ta faɗa cewa ai ma abin nan murabus da Tchiroma ya yi ma, ai abin nan shi AGPR ne ya sa shi wannan, saboda yana hana shi ganin shugaban ƙasa, ya ɗauki duk mulki a hannun shi. Shi ne ya sa shi kuma ya ga ba zai iya ba ne, shi sa ya yi murabus kenan. Wato ya zo kuma ya wanke kuma Tchiroma kuma iga baya. To yanzu maganan ta faɗa, ni in akwai gaskiya a cikin magana na baya ma ya fi gaskiya. Saboda yanzu muna cikin ƙasan da wato shugaban ƙasa, ya za a yi ana maganan zaɓe ƙasa na shugaban ƙasa na president, wanda ba za mu taɓa ganin mutum da zai fito, duk 'yan takara sun fito kuma.
Ba duka ba, ba duka ba. Cabral Libii bai zo aje takardar takararsa ba. Da akwai 'yan takara da ba su zo ba.
Ya fita. Duka sun fita, sun magana.
Baka ji ba.
Fito wannan ba wai tafiya ne kan ba muke Ai akwai wanda suka tura
Okay, okay. ta ya ma al'ummarsa magana.
Amma kowa ya fita ya yi ma al'umma cewa ni fa ɗan Kamaru Zan tsaya takara.
zan tsaya takara.
Kun ga wannan bidiyo na
A 2018, Paul bai fito ya yi wannan ba. A X, a X ya fito.
Muna magana abin da ke wuce yanzu, don Allah mu bar magana ya wuce.
Ana gaya maka yana da wannan, ya saba wannan shi.
Daidai kenan.
Ai ba daidai
Daidai ne.
Daidai daga jam'iyya ma jam'iyya mai mulki.
Bisa ruwa ne, ruwa ba ta sa shi dole.
Mun san yanzu inda muke tafiyan nan,
Dole ba.
Daidai ne.
shi da kanshi kila ma bai san ma ana zaɓe a Kamaru ba.
A ba ka faɗi haka ba.
A na ce kila.
A ba za ka faɗi haka ba.
Gaskiya.
A ba za ka faɗi, ba za mu bar ka faɗi haka, a'a.
Mulki Mulki fa.
Malam Yaya. Malam Yaya.
Shugabanci na ƙasa fa ake yi fa. Mutum ba zai nuna
Malam Yaya. Mun ga Paul Biya, mun ga Paul Biya ya kaɗi bakoncin Nonce Apostolic na Vatican a Faransa.
Wannan Allah ku ga yadda muka zawo a ƙasar mu haya da yanzu idan mun ga shugaban ƙasa ne, kowa na murna cewa mun ga haka ake muke mulkin ƙasa.
A ba za ka ce
Don an ga mutum ya tari mutum, wai shi kowa ya ji na murna.
Ya, wato sanin cewa ina da ƙoshin lafiya.
Abu ɗaya ne muka sani mu.
Domin ana cewa bai fitowa, to ya fito ya karɓi Nonce Apostolic.
Fitowansu da mu muka gani, mun san cewa kawai Paul Biya bai mutu ba. Sauran duk abin da bai san harkan komai ba a cikin ƙasar Kamaru, in gaskiya ake so.
A ra'ayinka?
Wannan ra'ayi.
Madalla, wannan dama shi ne ke so mu dan tattauna dangane da ainihin wato maganganun da yake fitowa daga ainihin yanar gizo da sauransu akan ita Hajiya Hawa. Baya kan nan kuma, Alhaji Labana, ba mu kare ba. Tamani Hermine Patricia Ndam Njoya ita ce takara mace guda Na UDC.
na UDC.
Kuma mun ga abin ya zama kamar wato a koda yaushe akan samu ire-iren waɗannan matsalolin harkokin siyasa ga mata. Ya kai ganin tafiya a ƙasar Kamaru?
Eh, gaskiya yana da rauni. Mata a harkar siyasa su ne a kan gaba, su suke sa ma siyasa ya tashi.
Amma kuma sai zama da cewa
Amma kuma su ana sa su a baya.
Saka su ake ba, kuma sun suke sa kansu a baya.
A sa su ake a baya, domin ka duba duk jam'iyyu, idan aka zo ana munafasa na ne samun matsayi, ba a ba wa mata matsayin da ya dace da su.
Kuma sun suka fi yawa.
A harkar siyasa Su suka fi sa ma harkar siyasan.
sun suka fi yawa.
Ga MRC da wannan ta yi amma an hana ta tuka.
Yawa, duka ka gani, yawa.
Michel Doki, Michel Doki.
Yawa, doki Ita ma ta nemi matsayi an hana ta. Saboda haka ita Patricia Ndam Njoya wato mace ce kamar maza, domin gwarzantakanta da kuma yadda ta fito kuru-kuru ta nuna cewa ita za ta shugabanci jam'iyya na UDC, kuma har ta ci nasara aka zaɓe ta, suka sa Sam Baka a gefe. Wannan yana nuna gwarzantakanta da take
Sam Baka da ya ce kabilanci aka yi, da yake shi ba dan yankin ba ne, shi yasa aka saka shi a gefe.
Ai jam'iyya ne da dama na yanki, Jam'iyya ne na yanki da wannan an riga an sani.
Wannan kabilanci aka yi, ba wai ba ne.
Jam'iyya ne ƙarfin su a yankin su yake, kowa ya sani a nan kasan, ba sabon abu ba ne. Shi kan shi da ya shiga an sa shi ne kawai domin ya dan rakiya. Wato mata idan aka yi ana so a yi faɗi gaskiya, mata ana sa su a gefe a maganar harkar siyasa, a ba ma Kamaru ba, a Afirka gabaki da. Domin in ban da Tanzania ne da sauransu, ba inda mace ta yi ƙoƙari ta zama shugaban kasa tana mataimaki har aka yadda ta zama shugaban kasa.
Haka ne, Tanzania haka ne.
Kaga irin wayannan abubuwa.
Mun gani a Jamus, mun gani a Birtaniya, mun gani kuma a wani kasa ce hakan nan wa'yan suka zama prime minister, wa'yan su ne suke jagoranta wannan
suke jagoran. Ban da wannan, ko Faransa nan sun ki mata su zama wani abu, domin Ségolène Royal ta nemi ta zama, suka
Ségolène Royal. A Amurka ma Kamala Harris.
Kamala Harris.
Yawa, da Hillary Clinton.
Aka yi watsi da ita, ba a so ba.
Da Hillary Clinton duka.
Saboda haka a duniya da yanzu wato mata an mai da su 'yan rakiya ne, domin ko a jam'iyyar mu ta RDPC mata su suka fi rawar gani a ko ina za Su ne haɗa mutane, abubuwa na jam'iyya su ne.
Na haɗa mutane.
To amma ba su samun matsayin da ya dace da su, ba a ba su. Kuma ba mu san me yasa ba. Wataƙila ana ganin rauni domin mata ne, shi yasa ba ba su wannan matsayin, ba mu sani ko kuma wata siyasa ne da mazaje suka ɗora ma kansu cewa su ne suka fi cancanta su tafiyar, shine abin bincike.
Madala Alhaji Labaran Yaya Mayuka, ya kai gani harkokin siyasar mata a ƙasar Kamaru ko kuma nahiyar Afirka? Saboda idan ka duba yawanci yana cewa mace matsayinta na zama gida ne, na girki da shauransu, kuma matan na ganin cewa aikin da namiji yake su ma za su iya yi. Menene sa kamar ake fara da Faransa ake marginalizing su, ake nuna musu kyama da kuma nuna rauni gare su? Ana ganin cewa aka ba mace shugabanci, alal misali kamar na Kamaru da shauransu, ba za ta yi shugabantar ƙasar kamar da ake buƙata ba, saboda suna da rauni hankali a wasu wurare. Haka ne?
Eh, wato ani a gaskiya magana zai zo banban da na Malam Labaran, saboda a ƙa'ida na ƙasar Kamaru ba inda aka yi aka hana mace don ta yi, kuma an san kuma in an sa shiga siyasa kamar da muke gani, Wato akwai posting da wato wannan saka mutum yake yi kamar su ministoci da sauransu.
siyasa,
Amma na takarar shugaban kasa, kowa ya sa ya yi jam'iyyar shi. Mun ga Kawala ta yi jam'iyyanta har ta je zaɓe, har ta yi abubuwa. Kuma
Wannan karon ta ce ta ba ta tsaya takara ba.
Yawa, to
kuma ta yi kira cewa kaurace wa wannan takarar da za a yi.
Yawa, kenan abin da ni nake gani wato ba lallai ba ne dole ne she mutum sai an kirkiro abu sannan a sa. Duk wanda ya kirkira abin shi, dole shi yake so ya jagoranci wannan abin da ya kirkira. In mata su duk karatun da maza suke yi, wato na science politique da suke yi, don a fahimci kuma yanayin da siyasan yake tafiya a ƙasa, kuma matsayi kuma da suke samu, ana samu mata da yawa cikin député, a cikin ministoci da sauransu. Wannan carrière ne mai kyau wanda mutum zai iya zama shugaban ƙasa. To idan matan sun ce su da kansu, ko da sun haɗu ne kamar da maza suke haɗuwa, sun yi abin nan nasu jam'iyya cewa wannan jam'iyyar namu ne, ai mata za su zo. Ina ji abin rauni a wurin su ne. Kuma mun ga kuma waɗansu kamar Maître Doki ta kasance wato ita ma ta kusanci wato wannan sarauta, har ta nuna wani sa'i ma ita ma ya cancanta ba ta Wannan sarauta din, saboda ta ga abubuwa da za ta iya tafiyarwa To kun ga wannan duka yana da wuya, saboda abin mutum ne shi yayi tsarin shi, shi komai, kuma dole ne matsayin da aka baki a matsayin abin nan mai taimakon shugaban jam'iyya, wannan ne zaki yi.
Har yanzu abin na damun ta ma. ta kawo gyara kai.
To ni abin da zan iya fada cewa a nan mata su ne ya kamata a ce yanzu su farka su san cewa siyasa fa ba wai lallai ba ne sai an sa ka, kai da kanka ka kirkiro abin ku ku yi. Akwai abin nan.
Akwai mata da yawa suka zo suka na takardun su, takardun in an yi watsi da shi, ita kadai ne ta takardun da suka ta ya cika ka'ida.
A'a, to dama ka'ida kam ai ba wai don mata ne suka yadda suka jefa takardun su ba, ko na maza ma akwai da yawa.
Eh, ana ga maka magana mata muke cewa ba ita kadai bace, da akwai waɗansu waɗanda amma candidat indépendant ne, su ba su da jam'iyya.
To wannan duka ai bayan ba mu da wannan cikin tsarin Kamaru. Ai mutane su gane cewa kamar da ake a cewar su ƙasashe, ai yanzu ban san
A ce quota, ai obligé ka quota ya kasance mata kaza a abu kaza.
Ka san yanzu muna magana akan candidat indépendant. Wannan ba inda za kai karan kanka ka zo ka ce kana so ka zama shugaban kasa. Abin da wuya, saboda akwai ka'idojin da ya kamata tukunna ka yi, ba wai zuwa Da jam'iyya, muna da jam'iyya yi.
Da mai kamar wuya ne a ce ka cika su. Haka.
Amma ba mu je ba saboda mun san cewa ba mu kai lokacin da za mu yi wannan takaran ba.
Saboda yawanci
Saboda mu shekara da wani abu ne aka tabbatar da mu a ƙasar Kamaru. Ba mu da élu.
Kuna jin zaɓen majalisa ko 2026, wanda kuma za ku samu da kila ko kansila guda ɗaya, wannan zai iya kaiwa wanda Allah ko investi mutum a 2032.
Ba maganan
Idan ba ka shiga zaɓen 2032 ba. Idan ba ka shiga zaɓen 2032
Na ce mu ba mu magana kansila, muna magana dipitoci da magana su mayor mu za mu samu, ba magana kansila ba.
To, okay. Babu laifi. Ismaila, dangane da maganar mata, yawanci ana cewa ba sa kamar da ya ce ta wani ɓangare kuma namiji wani da ko wasu mutane ba za su idan mata su jagoranci su kasance a gaban su ba, suna ba su iko da shauransu ba. Kuma mun ga mata ta wani ɓangare idan an duba ba sa wasa, saboda idan ka duba ita shugaban Tanzania tana yaƙi da cin hanci da karɓar rashawa, kuma ba mutane ba ne ba masu yawan yawan wasa da kuɗi.
To gaskiya ne, wato kamar inda Amurka ya faɗa, mulki ba bayarwa ake ba, neman sa ake, sannan kuma ya zan ce ne, conquérir sa ake da sauransu. Kenan ba za a iya zauna lokaci guda a ce kai daga wannan lokaci mace ne za ta shugabance mu, kawai a je a nemo ta a ko ina take a zuwa abin nan dora ta.
Da kun da ake ce quota na ga municipal ne, municipality ne a Kamaru. Idan ake ce quota, idan ba mace a ciki ba ta yarda da kai ba. Menene sa Madala, madala, menene sa ka'idan nan zaɓe bai za su saka wannan ba, a ce ana buƙatar mata kaza saboda su?
Ko a cikin jam'iyya ma.
A zaɓe kamar ƙananan hukumomi, kamar zaɓe da ake na list, a ce za a haɗa mutane.
Ko ku taba idan Adamu kuna da mun zo gyara ku tabawa.
10. Daga cikin wannan yanzu ana buƙatar daga cikin 10 nan a samu akalla mata kamar guda uku ko huɗu, kashi ɗaya cikin uku na mata. To kaga wannan ana maganan kamar list ne na mutane da yawa da sauransu. To amma wai a ce ɗaiɗaikun mutane, kamar yadda muka ga takarar shugabancin neman shugabancin ƙasa, wannan mutum ɗaya ne yake fuskantar al'umma saboda neman wannan matsayi. Ba za ka iya cewa a'a, lallai jam'iyya kaza mace za ku saka ko kuma jam'iyya kaza namiji za ku saka ba. A'a, wannan kowace jam'iyya tana duba wanda ya dace ne, Wanda ya cancanta da sauransu.
wanda ya cancanta ko?
To kaga matsalar da muke da shi dangane da matan Mata suna so a ba su mulki, alhalin kuma ba su tashi su je su nema, kuma wani lokaci ma ba su da daman yin abin nan saboda wato al'adun da yanayin zamantakewar mu yake ɗauke da shi. To kaga mu a Afirka yawancin al'adunmu mazaje aka fi sani da mulki. Har iya har gobe kuma mazaje ne su suke tafiyar da mulki, mataye suna nan ne kawai Wato a goyawa Mazaje baya da sauransu.
a gida. sauran mazajen su.
To kaga wannan yana daga cikin ma ɗaya daga cikin cikas da yake hana mata abin nan, wannan al'ada da sauransu. To yanzu kaɗan kaɗan al'adar yake sanjawa saboda ana aro al'adun da Turawa suke da shi na ganin cewa wato kamar da suke kira parité, a ba wa mace da namiji dama kowanne abin nan daidai daidai da sauransu. To kaga amma har yanzu Afirka mu yanzu muna buƙatar lokaci kafin mu shigar da wannan cikin
Da yake al'adar mu na nuna cewa namiji ne ke kan gaban komai, mace ba za ta jagoranci namiji ba yawanci na da wannan tunani.
A cikin tafiya
Ba shi na ko Muhammad Bello shi yana da wannan tunani zai ba da amsa.
Mataye da suke da kuzari da suke tasowa suke kamar ita Tumaino
Tamaino Damjoya,
da ita da ta nuna kwazo, kaga an ba ta matsayi. Kaga kamar su Kawala da ita ma ta tashi ta nuna tana buƙatar mulki, ta kirkiro jam'iyyar ta, an ba ta dama. Akwai kamar nan karamar
Ba ta kai ko kwacewa ta yi da yake dama namijinta ne.
A eto da ba ta da kwazo,
ba ta yi gwagwarmaya, ba ta yi gwagwarmaya.
Da ba ta da kwazo ma ya zakai da ta nuna ita ma tana buƙatar a bata wannan matsayin ba, duk da cewa mijinta ne ke wa abin nan, da ba bata ba.
Irin wa'annan matan ake buƙata ko kana ganin cewa za ta shugabanta Kamaru idan an bata, ko kuma a ba mace ta shugabanci?
Eh to ba bayarwa ake ba, cancanta ta ne ke kai ta zuwa ga in ta nuna cancanta da kuma Abin nan za ta iya.
Amma ina gani za ta iya. Za ta iya.
Kai da sauran ta ma ya
Mace ce.
A to ba ka ci ba. Malam Ismaila, Tamaino Damjuya ko kuma ainihin harkokin mata a siyasa.
To harkokin mata a siyasa, kamar da takwarana ya faɗa, yana daga cikin wato a cikin ƙwaƙwalwa yake. Ba Kamaru ba ne, a duk duniyan din haka take. Wato ana ɗauka, namiji na ɗaukan cewa dama asalin shi shine mai gida, shine mai tafiyarwa, ko ba haka ba? Wato mata, abin da nake son gaya ma mata, matan da suke kallon mu, sai kai mata ku ne kuke yin mu, ba wai ana sa ku a baya ba ne. Kuma kamun ka zo ka yi mulki, mace ta ɗauki mulki har ta ce ta cancanci ta zauna wannan gurin, ba hana su ba, amma da shauran lokaci zan iya faɗa, domin lokacin da har dai mu ma za mu shiga cikin mu ga cewa matan ɗin sun dace da su mu zauna baya, su suna tafiyar da mu. Domin Zakari, ina son nuna muku alal misali kamar da ake faɗa a kan mata dangane ga rayuwa tsakanin mace da namiji da kuma 'yancin mace. Turawa sun ba ma matansu 'yanci da mu ba mu ba su a yanzu a gurinmu ba. Amma muna ganin cewa 'Yanci wato su yi abin da suka ga dama, su haɗa kansu da mazansu.
Me kake kira 'yanci? Wato za su yi abin da maza za su yi.
Yawa, za su yi, amma mu muna gode ma Allah tun da ba mu kai wannan ba.
Wannan tunanin ba.
Ya zama musu matsala. Yau a Turai yau namiji matanka za ta iya dawowa gidanka ta kalle ka ta ce wane na daina son ka, na ta zo maka da wani gende.
Ba duk Turawan ba ne, ba duka ba ne.
Yawanci duka haka suke.
Ba ce ba.
Duka yan uwanmu da suke can sun samu matsala, kai har ba da yan uwa ba ma da abokanai. Mace za ta dawo ma da gende a gidanka ta ce ma yau Sama'ila na daina son ka, na samu
sabon. Wata ba auren su kai ba kenan.
Aure kuka yi, amma yanci ne ba su wannan daman.
Haka.
Eh, za ta hana 'ya'yanka ma su zo su ce baban ku ban yanzu Za ta iya shugabanta mace da ta dace da aka akwai matan da a
so. Kana gani a ganin ka mace ba shugabanci namiji ba. zamanin da me dacewa wajen ka?
A hankalinta wanda aka yaba hankali cewa lallai ta kai shahararren hankali da nitsuwa da tsoron Allah da za ta iya yi, don mata tunaninsu ba kamar mu ba.
Madalla da ra'ayinka, ra'ayi shi fannin addini da domin maganar zamantakewa muka yi. Muna nan da Muhammad Bello, dan siyasa, kansila na karamar hukumar Douala na biyu, wanda ya kasance da mu a hali yanzu, kuma zuwansa kuskure ne gare ni, zan dora ma kaina wannan laifin, ina tambayansa afuwa. Assalamu alaikum, barka da zuwa.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuskure, kowane bani adama
Yawwa, dole mu gane kuskure na.
Yana da kuskure, ba wani matsala.
Yawwa.
Haka Allah ya yi.
Da yake dama na je na kasance a Yawunde, kuma ni da kai mun tattauna, tun jiya muke tattaunawa.
Haka ne.
Na ce maka ban sani ba ko zan iya yi, idan zan yi zan taɓo ka. To sai zama da cewa ni kaina na manta, da yake ni dan adam ne, ni ba ajizi ne.
Yana yiwuwa gajiyan hanya ne.
Yawwa, to amma kasancewa mun ɗauki alkawari, shi yasa na ce bayan da za mu dake a nan mun ɗauki alkawari cewa za mu zo mu shiri yau ɗin nan akan sakamakon sunayen da aka fitar. Don akan haka zan daga gare ka zan shiga cikin shirin gaba gadan gadan. Me za ka yi cewa dangane da ainihin 'yan takara 13 da aka fitar da su, ELECAM da farko?
Abin da zan iya faɗa shine wato 'yan takara 13 da aka tsayar a cikin 83 da aka tsayar, dama wato ga dukkan wanda ya fahimci abin da ƙa'idojin da shari'a na zaɓe ya tsara mana a na ƙasan Kamaru, wato ba abin mamaki ba ne, ba abin mamaki ba ne, domin mamakin da muka yi shine wato yadda ma muka ga har aka kai candidat 82 shine abin mamaki. Domin kana tune wancan shirin da muka yi, mun ba ma ELECAM ma kuskure.
Laifi, haka ne.
Ta yi kuskure domin akwai ƙa'idojin da yau nan ba za a iya ce in za ka sa kan takara ya zamana za ka samu sayi 300 na zama candidat.
Amma nake ga a ban katse ka ba, yi haƙuri, a Senegal an samu kimanin sama da 80, sama da 89 a Senegal kwanakin baya da aka yi zaɓen nan. Daga baya kuma aka tantance, aka yi watsi da shauran. Wato kenan ba Kamaru ba ne kawai wannan abin, wataƙila.
Eh to, amma duk wannan ka ga yana daga cikin neman kawo cece-kuce. In tun da farko ba ba mutane daman yin wannan abu ba, ba za a samu wani dogon jayayya a kai ba. Domin yau nan mutum shi da kanshi ya riga ya san abin nan ba ƙa'ida ya cire ni a ciki, ya share ni a ciki, amma ya zo ya sa. Wato kamar wasa da hankali ake so a yi wa mutane, a nemo kai dai gardama, a nemo wani jayayya a ƙasa. To amma ka ga yau nan duk candidat indépendant da suka sa candidature, ko ɗaya ba yi retenu ba. To ba ka ga abin nan ba ne. To haka kuma waɗanda ma suke nan investi da jam'iyyoyi ne, suka zo da sunan jam'iyyoyi, su kansu sun san cewa dama a shari'a an nuna cewa jam'iyya 18 ne za ta iya présenter candidat. Amma an zo an samu jam'iyyoyi, jam'iyyoyi, jam'iyyoyi wanda suka san ma ba su da élu, amma sun zo dai sun sa candidature, duk dai yana daga cikin.
Da yake za su nemi signature ba, za su nemi signature.
Mu dama mun san za a sallame su. Kowa dai ya zo neman kansa ne, wayansu suna fakon.
Nuna kai.
Wato kuna kun riga malam masallaci, kuna kun san cewa da ko wanda ba za su.
A'a, in mun san.
Da yake ku ne masu hukumar kamar ake cewa.
Ba haka ba ne, Malam Zakari. Loi ya riga ya ce in baka da élu, baka da maire ko député ko conseiller régional ko conseiller municipal, to jam'iyyarka ba za ta iya tsayar da candidat ba. Wannan ba mu muka sa ba.
Haka. Sai dai ka nemi signature a lokacin ko.
Kana ganin ɗan uwanmu da yake nan ba ya yi magana ɗazu ba?
Haka, Malam Yahaya, haka.
A jam'iyyarsu sun san cewa a yanzu nan su sabon jam'iyya ne, ba su da élu.
Haka.
Shi yasa ba za su je ɓata lokacin su na sabi. Sun san me suke nema, sun san ina suke tafiya. Yanzu yaƙin su su menene? Kai baka da élu, ka yi préparer shekara mai zuwa, ka yi duk iyakan ƙoƙarin da za ka yi ka samu élu domin ka yi préparer élection. Haka ake yi. Ba za ka zauna kai ka ƙi tafiya zaɓe, ka ce kai ba ruwanka da élu, kuma ka san cewa in baka da wannan ba za ka je gaba ba. Ka nace akan hakan nan, to ya zama ma rashin hankali. Ya zama rashin hankali. Akwai wanda aka ce wannan ya je kamar Jamen. Wai ya je Conseil constitutionnel a bashi ƙa'idojin takardun da za a haɗa.
Daga baya ya haɗa ya kawo su.
Ba maganan da ya cancanta ma a ce kai président national parti Ka zo kuma wai kana tambaya ne a gaya maka.
A fa. A wannan lokacin.
Baka ma san ƙa'idan ma, baka ma san loi électorale ba, baka san ma abin da ƙasa ya ce ma da shari'a ya ce ma akan tsayawa abin da ba, to ya ga ya zama.
Da akwai wani ma da na je ya zo tsaya takara bai da carte d'électeur.
Ka gani, ya zama abin wasa.
Da yawa sun zo nuna kai ne.
To bari in gaya maka, akwai su militant parti ma da yawa da za ka samu su militant parti ne, amma ba su san ma su article da suke cikin statut su ba.
Kamar yanzu nan, a yanzu ne waɗansu mutane kamar MRC suke sanin ma cewa a cikin partin su ma article 68 na cewa in za ka yi démissionner, il faut ka rubuta lettre de démission a adressé ma comité directeur. Il faut que comité directeur ya yi valider démission ka.
Amma wannan bai daga cikin ka'idojin da ELECAM ta yi magana kai. Yawa, ELECAM ta yi magana akan partial, akan
A'a, magana muke.
Ok, ina so dai.
Ko a cikin MANIDEM, akwai MANIDEM da ta yi investir sa, akwai comité directeur da take admettre candidat kai demande d'adhésion. Il faut que comité ɗin ta yi admettre parce que za ta étudier.
Anicet Ekane ya ce comité sun admettre.
Duka wayannan abubuwan da za su iya faruwa ne.
Anicet Ekane ya ce ba shi kaɗai ba ne ya.
Maganar na da kyau da gaske.
Ci gaba.
Kaga ko mu a RDPC ma, akwai militant RDPC wallahi da yawan da ba su ma da carte de membre.
Haka ne.
Ba su san ma me ko livre jaune, me ma'ana, me ma livre jaune ba. Ba su san ma da muna da livre bleu ba, sannan muka samu livre jaune. Ba su san ka'idoji ba. Ni kaina da nake nan candidat na zama conseiller municipal, ai commission su ta mun buga da commission, ai commission d'investiture mun buga da su, ba yanda ba su yi su kada candidature na ba. To Allah ya sa ina da sanayyan a code livre jaune, in suka kawo mini wannan ra'ayi, Da article livre jaune.
A nan ne ka kulle su.
Wannan laifin waye?
Suka kawo mini wannan, fitar musu da article.
Laifin ka ne.
Wannan laifin waye?
Kusan hawa guda muna débat.
Laifin kuwa.
Laifin kuwa.
RDPC ba.
Hawa guda muka yi débat da su.
Laifin ƙungiya, Laifin RDPC ne.
Ya gagara, sannan suka ce to a ba su lokaci su je su yi tunani. Sannan suka je suka yi tunani. Ai bayan da ba su yi su rejeter liste na. To duk yana daga cikin wato problème mu, yana daga cikin sanin ma loi. Aka ce si tu veux aller loin, il faut aménager.
Malam Bello, a taƙaice yanzu da akwai candidat 13, ya kake ganin waɗannan candidat ɗin kai a ganin ka?
Candidat 13 wanda takardun
Daga ciki da akwai sabbi da akwai tsofaffin wanda aka
tsara code électoral ya ba da dama a ɗauki candidature su, dole ne a ɗauka. Ko da mutum élu ɗaya yake da shi, yana nan, yana da duk takardunsa.
Ko da kan shi da kanshi ne élu.
Yana da Contrat kowa yana nan candidat zai tafi.
Haka.
Kun yi magana kamar mata, ai en 2011 da 2018 ai mun samu mata da suka je élection ai wajen guda biyu uku ma. Ba yau ba ne aka fara.
Présidentielle.
Présidentielle.
Haka ne.
An samu en 2011, an samu en 2018, an samu.
Haka, da akwai Kawala, ita ma ta kasance daga ciki.
Akwai wata ita ma da take nan dama.
Haka.
To ba wani abu.
Yawanci ne yanzu indépendant ne, shi yasa warkila ba ɗauke su ba, da ke ba za su iya samun signature ba, abu ne.
Indépendant din ma da sun haɗa 30 signatures par région, wato 30 30 a région 10.
308. Wa zai hada wannan? Kai kaga wa zai hada wannan?
A'a, ba.
Shine ya amai ya ce abu ne wanda gwamnati ta riga ta yi tsari a kai, ta san cewa abu ne ba zai yiwu ba, da yake yawanci don ba wanda taɓa yi wannan har yanzu.
A'a, wato
Ai Zakari, baka ga cewa wanda ya haɗa signature 30 yana daga cikin wa'anda région, a kowane région signature 30 a région 10, 300, yana daga cikin wanda lallai za a pointe shi a ce wannan yana da alaman zama mai ƙasa. To in baka isa ka yi wannan ba, me kake nema? Baka isa ka samu signature 300 ba.
To me yasa ce ba an ba da dama an ce za a iya samu, kuma sun san cewa ba za a iya samu ba, nan ne a matsalar.
baka da wato baka kai matsayin wannan daman ba. Me yasa ba za a iya samu ba?
Me yasa
Ba za a iya samu ba.
Ya, ba za a iya samu ba.
Me yasa?
Me yasa?
Saboda masu sayin din su ne yan kuma jam'iyyar mai ƙasa. Ai shine yayi ba da za ka yi ka je ka samu mutum jam'iyyar shi mai sayin din, ka ji ka su 10 din duka su conseiller ne yayi. A za ka samu sarakai a ciki, dukkan su suna cikin jam'iyyar RDPC. Kai baka ba kai saka
Yau a Kamaru ya tukuna, yau a Kamarun nan.
A wato babban matsala da ya kawo haka, wato rashin ainihi demokradiya, tabbatar da demokradiya a ƙasa. Demokradiya suna muka bashi a Afirka.
Yana da rauni kenan.
Yana da rauni, suna muka bashi a Afirka, amma ba demokradiya muke ba. Yanzu kamar sarakuna da sauransu da aka kwashe su duk aka tilasta su suka shiga jam'iyya.
Ka ce muka kwashe su.
Mai mulki, muka cusa su a jam'iyya mulki.
Yawa, yanzu kai magana mai Kyau.
Kaga wannan a gaskiya tsari ne da ya saba ma demokradiyya.
Wannan gaskiya ne.
Saboda mutum ba wai don yana jam'iyya mai ci ba ne. Idan mutum ya zo tambayan sayi da kaga cewa ya cancanci abin takara ne, tunda mu muke mulki, mu kuma muna takama cewa mu mulkin nan mun fi ƙarfin kowa, me zai hana mu yi masa sayi, mu zo a yi takaran a buga a gani?
To kaga duk wannan matsala ne na rashin tabbatar da tsarin demokradiyya a Afirka. Shi sa muke wannan samun irin wayannan matsaloli, a ce ba zai yiwu ba, ba zai kaza kaza. Amma muka ɗauki sauran ƙasashe wanda suka ci gaba, irin abubuwa haka ba abin mamaki ba ne a ga wani ya zo yana neman sayi a wurin sarki ko abin nan, ya yi sayi ya bashi saboda zai je ƙoƙarin tashi takara. To amma a nan Afirka wurarenmu, in ka yi na farko shi an kira ka a gaban hukuma a tuhume ka.
Amma ban yanke maka magana ba, yawanci suna nan da mauvaise foi ne. Yawanci ba su ma somawa neman ɗin, sun riga sun sa kwakwalwansu cewa in mun je bai zai yiwu ba, kuma ba hakan ba ne.
Tsoro ne.
Eh, wato kowa ya riga ya sa cewa in na je ma ba zan samu. Abin da muke faɗa koyaushe a Plateau ne, a daina wayansu tunani.
A daina
akwai abubuwan suke tafiya. Eh, a daina wayannan zato.
Akwai abu. In na ɗauki kaman abin da yake faɗa, kaman abin da shi yake faɗa, kaga wannan ka'idan da an saka shi na taimaka ma mutanen da ba su a cikin parti.
Yawwa.
Domin akwai mutum zai zama na bai cikin wani parti.
Haka ne, ya zai yana kwaɗayi ya yi shugabanci.
Wannan irin wayannan mutane aka saka. Kuma in ka bi ta yadda yake faɗa, akwai mutane da yawan da ba su ma gwada abu.
Ko kaɗan ba su taɓa gwada.
In ka duba, alal misali, mu ɗauki abin da ya wuce a élection des sénateurs et du conseil régional a abin nan, a Nyong-et-Kellé.
A Nyong-et-Kellé.
A Nyong-et-Kellé kam da duk majorité conseiller su ba PCRN ba. PCRN ne. Amma kaga da aka je élection na abin nan, da yake conseillers municipaux ne suke voter, in ka duba duk conseillers municipaux PCRN sun RDPC suka zaɓa.
Na yi sayan su aka yi.
Ça veut dire que candidat RDPC ya je.
PCRN ma ta ɗauki na su ɗan RDPC sun zaɓe.
Abin da ke buƙata gare ku yanzu, kamata a ce mun yi magana kan
Abin ma ya wuce a Bamenda kan su conseiller SDF, première élection sénatoriale.
Haka.
In ka duba Bamenda Centre, c'était la majorité conseiller SDF ne.
Haka ne.
Amma RDPC ne ta ci conseil, ta ci abin nan.
RDPC ita kanta ta yi a Adamawa.
Haka.
Suka zaɓi
Shugaban Manidem ne Anicet Ekane, wanda ya tsayar da Maurice Kamto a matsayin takara, ya yi Allah wadai da abin da ya faru. Yana gani kamar ELECAM ba ta yi adalci ba, da akwai makirci da ke ƙarƙashin wannan abin. Yanzu ya ce shi zai kai kara gaban kotun tsarin mulki, bai zai bari ba. Wannan kamata a ce an tabbatar da demokradiyya, domin bai zai yiwu a ce za hana Kamto saboda dalilai waɗanda ainihin ba su da tushe, in ji shi. Saboda an san cewa Manidem na da shugaba guda ɗaya wanda aka sani duniya ke gani, shine Anicet Ekane. Bai san
Ministan cikin gida ya tabbatar da shi a zaɓe.
A zaɓen da ya shige, madalla. Yanzu sai zamana cewa yanzu da ko wani sabo wanda ya fito, shi ma ya kawo takardunsa a matsayin shugaban wannan jam'iyyar. Wato an samu shugabanni guda biyu wanda ya kai ga ainihin wato hana su duka biyu shiga wato wannan zaɓe. Kuma shi kansa wancan shugaban shi ma zai shigar da ƙara saboda shi halastaccen shugaba ne, ya za a hana shi shiga zaɓe? Wani a tafiyan ake wato kenan da akwai abin da zai faru nan ba da jima ba a kotun tsarin mulki, wanda ake gani kamar shine makomar wannan zaɓe idan za a yi gaskiya cikin al'amari. Malam Yahaya, me za ka yi cewa?
A gaskiya wannan tsari, wannan abin da ELECAM suka yi bai dace ba a gaskiya, saboda su a nasu ma wannan abin da suka faɗa na jefa cewa Kamto bai tafi abin nan zaɓen nan ba, abin bai kai wato abin da zai sa mutum kamar shi nan da ake jira kuma al'umma bayan shi nan wannan bai ta ba. Saboda haka inda ELECAM za su yi aikin su na gaskiya, na RDPC ma za su jefa, inda su sun tsaya akan matsayin cewa mun samu, saboda su da kan suka ce mun samu ɗan takara da ya tura mana takarda ta campus cewa yana so ya tsaya takara na RDPC, kuma mun ɗauka. An yi magana, an duba, kowa ya gani a ciki abin nan sun yi video, so mun ɗauki sadiq abin da sun kun ɗauka kenan, kun tabbatar da shi, shi ma ya shiga cikin list, kuma an sa sunan shi, kuma an sa na Paul Biya duk, kuma an sa RDPC kamar da wancan, kuma an sa shi ma an sa Manidem, an sa Manidem. To kenan idan dai ba za a ɗauka ba, kenan su a aikin su ce kafin kowa ya ƙara Mu ka na RDP ma duka mu ka mun jefa.
A RDPC ba, wato jam'iyya bata yi investing din Léon Tele ba.
Kamar yanzu muka tuna mun san duka Anicet shi ne shugaban Manidem, kowa san da wannan.
Kuma ministan cikin gida ya tabbatar.
Ya tabbatar.
Takardan da ministan cikin gida ya fitar ma, ya fitar cewa ya ce Manidem Anicet, ya yi sunan shi.
Daga baya kuma aka share.
To yanzu abin da nake so a gane, normalement ELECAM aikin da za ta yi, ta ce kawai dukkan wanda suka kawo ɗan takara guda biyu a jam'iyya ɗaya.
Kamar na UPC ma da aka yar.
Yawa, kamar da aka na APC.
Eh, ha, guda uku, eh, huɗu ne ma.
To me yasa ne ba me yasa ba tura na RDPC ba? To a nan ne matsala yake. Saboda haka ba inda za idan har yanzu muka fara tun lokacin da ake ɗaukan 'yan takara ne aka soma wannan magudi, to ya zama magana zaɓe kuma?
Haka, domin Anicet Ekane ya ce wai da akwai magana, suna tsoron magana din magudi ne wanda za a yi shi a zaɓe, saboda idan babu Kamto ko ba ƙofa buru take da za a magudi.
Duk inda ake so kara Kamto shi wato ya kasance a cikin ɗan takara. Takara fa zai zo ba wai
Wani barazana Kamto yake da shi? Wani barazana yake da shi ga ainihin makomar zaɓe a ƙasar Kamaru?
Kamto barazan da yake da shi abu ɗaya ne, sananne ne, wato na haka ƙasar Kamaru. Wannan muna so duka muna gaskiya ne, ko ba a so shi a san cewa Kamto sananne ne. Kamto mutum ne cikakken da ya san tsari da kuma tafiyar da Kamaru da yake tafiya. Amma shi dai matsalan Kamto, shi ya ɗauki mulki a kan shi, ko ba haka ba? Lokacin da ya ce kara a tafi zaɓe, ai ba shi da zai je bika zaɓen consular da abin nan legislative da mai ba, ai wannan su ne suke so su yi takarar su. Ai kai matsayin ka na kai ne mai neman kujerar shugaban kasa, ka bar wannan su mana. Shi kuma kila manufarsu su kuma su samu mayar, samu dan député. To a nan ne matsalar yake, wato yana son idan ni ban yi ba, ba wanda zai yi. To wannan shi ne nan matsalar shi yake. In ba haka ba, ko lokacin da ya dawo cikin MRC, lokacin da ya fito kusa ya dawo, ya cancanta ne wace lokacin da ake magana da su kawai da su Merlin Douki, ya ce to na yi da na baki matsayin wannan, girman shi zai kuma karuwa, ko ba? Amma shi ya ɗauka wato mulki ne, har ma ya je abin da ya kera ma ya ce ya fita ma, ya yi murabus akan MRC, ya kuma Manidem, duk saboda shi karan kanshi. To wannan a tsarin wannan shine kawai mun muke gani.
Madala malam Yaya, wato kenan za a iya cewa Kamto ya kuka da kanshi kenan, haka ne Alhaji Ibrahim?
Ni ba zan ce haka ba, saboda idan ana maganar demokaradiyya, kowa na da nashi hangen da yake ma siyasa a tafiyarsa. Kamto ya san dalilin abin da ya sa ya ƙi zuwa zaɓuɓɓuka, kuma watakila yana da tabbaci da yake ya san gwamnatin, yana da tabbaci cewa in ya je ma zaɓe za su ba shi ƙuri'a biyu su ce ai shi ne kawai ya ci zaɓe. Domin a fahimta na nake gani wannan ya riga ya hango makircin watakila da za a kulla masa, dalilin da ya janye kenan. Wannan shi ya san me yasa ya yi haka. Idan muka koma maganganun da kai ɗazun nan na maganan 'yan takara guda biyu, an yi ma UPC a shekaru da suka shige, sannan wannan karon an yi ma UPC. Ai daga cikin 'yan takarar UPC duka ba jam'iyya ne Ya tambaye da su ba.
ta investi ba.
Yawa, saboda haka akwai wanda su suka kaddamar da kansu. Mutum ɗaya ne jam'iyya ya tabbatar da shi, shine professor nan ya suna Bahebeck, wanda ita jam'iyyar ta tabbatar da shi.
Bahebeck.
Amma su Abdurrahman su
Abdurrahman Amadu.
Suna da takarda da procès-verbal da
Da aka tabbatar su maka investi
wannan. Wannan wata ɓangare ne suka tabbatar su.
Wani ɓangare UPC.
UPC da aka sani gashi. Saboda haka wannan rikici ya kawo rauni ma demokradiyya a ƙasar mu. A matsayinmu na 'yan RDPC, mu muna gani ba daidai ba ne a hana wani ɗan takara, tunda mu muna da takaman cewa mu muke da ƙarfi a ƙasa wanda za mu iya fuskantar kowane zaɓe kuma mu ci zaɓen mu lashe shi. Amma a zo lokaci ɗaya wanda bai taka karya karya ba a ce an cire shi, wannan yana kawo rauni a demokradiyyar da shi shugaban ƙasa Paul Biya yake takaman cewa shi ya kawo a ƙasar. In ana maganan takara biyu, a gaskiya ni na karanta ɗan takara na jam'iyyar RDPC da ya kaddamar da abin nan, ya nuna cewa har ƙarya aka yi, aka ce ai ya yi wasiƙa cewa ya janye, ya karaita wannan, ya yi taron 'yan jaridu kuma ya kalubalanci.
Kuma shi ma shiga da ƙara ya ce.
Ya ce zai shigar da ƙara. Saboda haka kun ga wannan yana nuna cewa ba yi adalci ba a tsarin ELECAM, ba su yi aikin da ya cancanci su yi ba, domin su Arbitre ne, ba hukunci suke ba, arbitre ne suke tabbatar da 'yan takara kuma su yi shi akan gaskiya. Yayin da suka zo, wa'annan 'yan takara duka, idan tuhuma ne ga baki ɗaya, su duka za a cire su, kamar da ka faɗa. A cire na RDPC tun da takara biyu ne, a cire na UPC, sannan a cire na Na MANIDEM.
MANIDEM.
Je kotu.
Su je kotu. Yanzu kotu ita ce za ta yanke hukunci, ba ELECAM ne za ta yanke hukunci ba akan wannan. Yawwa, domin wannan abin wanda ya fara kawo wannan matsalar ministan cikin gida ne.
Ya riga ya sanar kafin ma.
Yayi yawa. Bayan ma wannan, lokaci na shekaran bara da ta shige, ya hana UPC zuwa zaɓe, ya hana UPC zuwa zaɓe wancan kar aka share 'yan takarar UPC. Kaga duk wani abubuwa yana kawo rudani a cikin tafiyar demokradiyya. Mutum ne mai tara mutum 20,000, 30,000 'yan ƙasar Kamaru, a ce an cire shi daga cikin 'yan takara. Wa'annan mutane dubunnai da kuka cire su, a wani matsayi za ku sa su a cikin maganar zaɓe? Mu yi tunani, mu yi Eh?
Kai su wani wuri.
Saboda haka 'yan ƙasa ne wanda suke tinkawo, suke gadara da cewa su ma 'yan ƙasa ne kamar kowa.
Haka ne.
An cire su a zaɓe.
Haka ne, ba kan
Kenan a bar kowa.
A demokradiyya, a demokradiyya, a tsarin demokradiyya, a tsarin demokradiyya kowa na da 'yancin ya je zaɓe, ya zaɓi kuma abin da yake so.
Za ka yi magana, za ka yi magana. Malam Bello, za ka yi magana, Malam Bello. Za ka yi magana ƙarshe na ba ma.
Bisa sharaɗi.
Saboda haka babu duk wanda yake da kati, duk wanda yake, duk wanda ni ba alƙali, ni ba ku bar ni.
Ba ni
Za ka yi magana. Sauka, sauka Alhaji.
Wannan dai ba ake yi lokacin maganan ka yazo, za ka yi magana, za ka yi magana.
Wane code électoral ne yake?
Code électoral ya ba ma dukkan mutum da yake da dukkan mutum da
ko nuna cewa ma na partin ka ma na RDPC ma baka san ma ka'idan partin ka ba. Kana daga cikin wanda nace ba su san ma livre jaune ba, ba su san article livre jaune ba. Domin yau nan kana ɗaukan kanka kan RDPC, ko ba haka ba? A RDPC ni bari in gaya maka.
Yanzu ni ne nake da magana ne ko shi?
Banda RDPC.
Ni ne.
Malam Bello, za ka Oh, to
Lokacin magana na ɗauka.
Ka ba shi magana ne?
Oh, ban baka magana ba. Za ka dawo, Malam Bello, za ka yi magana. Za ka yi magana a ƙarshe bayan wannan ya aje maganan ka, Alhaji.
Na farko yana nuna cewa ni ban san carte jaune ba.
A baka sani ba, maganan ka baka
Ban sani. Shi ya sani, shi ya fi mu sani.
Ci gaba, Alhaji.
Shi ya fi mu sani, shi ya fi mu sani.
Ba za ka yi la'akari da shi
Kuma Yau
Mu dai muna gani.
Ba za ka yi la'akari da shi ba.
Saboda haka mu yanzu ka san 'yan RDPC ai kashi biyu ne.
Haka.
Akwai wanda suke ci ba sa so cin ya fita musu, akwai kuma waɗanda su 'yan ganin abin da ya dace ne jam'iyya ta tafi.
Irin su Messangam Yandim kenan, irin su Messanga Yandim, yawa.
Wannan mu ne abin da ya dace za mu faɗa.
Ci gaba, Alhaji.
Muna ci.
A je maganan ka zan ba ma.
Saboda haka mu yanzu abin da muke yi, muke faɗa, abubuwa na jam'iyya, mu ba ma so a yi kuka da mu kuma ƙasa ya shiga wani hali. Burinmu shine a yi zaɓe lamin lafiya a gama, kuma kowa a bashi 'yancin ya je ya jefa ƙuri'a. 'Yanci ne na dukkan ɗan ƙasa. Ban san wani article yake neman faɗa ba.
Madalla, Alhaji.
Yawwa.
To yanzu ni abin da nake son ƙara akan maganan Kamto, alal misali, a cikin takardun da aka ɗauka da wanda aka wurgar. Ni a matsayina na ɗan siyasa, na ɗan Kamaru, don Allah ina so muna nan maganan da za mu yi amfani wayansu masu kallon mu. Na farko, kamar da aka ce ELECAM ita ba shari'a take ba. Na biyu, kowane fati da kake zuwa ta kawo mutum ta ce yau mun sa Zakari a kan matsayinmu wanda zai tsaya mana shugaba, fati na da abin da ake kira statut ta. Na farko, statut RDPC na cewa président national din RDPC d'office shine candidat. Ina Leon Taylor zai fito? Ko a shari'a aka tafi za a ce A'a, haka ne ai, tsarin parti ne ai.
ELECAM da wannan?
Ai shi ne ma ELECAM kake gani ai.
Magana ne da ya danganci
Ko shari'a, eh. To ai ELECAM parti take représenter.
Ba ELECAM ba.
A'a, tsaya.
ELECAM ta ce wai idan ba ku cika bayanan na jam'iyyar ku ba.
ELECAM- Yawa.
Ita wato ELECAM na aiki da ainihin ka'idojin jam'iyya.
Ya Allah ba zaka ina son amsa masa.
Ci gaba,
ELECAM waye?
ELECAM duk parti ne suke membre ELECAM.
Inda gardama ELECAM.
Waye ɗan parti Waye ɗan parti?
Duk parti. Duk parti na nan représenté a ELECAM. Duk parti.
Gaya mana waye ɗan
Mambobin Ba shugabanni ba, Ba shugabanni ba.
Mambobin parti. To ok. Baka sani ba. ELECAM ba, ELECAM ta ce, loi ta ce ma ELECAM, duk wanda za ka ɗauka shi ya zo daga
A kai la'akari da shi, a kai la'akari da shi za ka yi.
ELECAM ba, mission ta da loi ta bata, aka ce ma ELECAM duk wanda zai tsaya a takara kaza, il faut que parti ne ta kawo shi. Na farko yana da mahimmanci maganan nan. ELECAM ita tana zaune ne, an ce mata bon, wanda za su tsaya takara, partin su ne za ta kawo maka takardunsu.
Kamar Jean Kuete Da Mvondo Ayolo suka kawo shugaban kasa.
kuma ga ka'ida. Yawa. Yawa. Kana ji ne?
Kuma shine secretary general.
Kamar da Anicet Ekane ya
Wanda bai da
Na Kamto.
Wanda bai da parti, wanda bai da parti, aka ce nemi sa'i 300. Wannan magana biyu na yana da mahimmanci.
Wannan gaskiya.
Yanzu ELECAM na zaune, shi aka kawo takardan ɗin Paul Biya. She Leon Taylor ya fito shi ma daga waje, ashe lallai ni ma Sama'ila zan iya kai takardana da suna RDPC.
FCNC.
Eh, haka ne kenan. Eh, ni kai na shan zauna in haɗa takardana yanzu in ce Paul Biya kai ma zakuda Ya zama
Ko FNC. Kai ciro ba ku zama ku biyu.
Ai ya bada hujja.
A'a, hujja. A'a, ku bari mana.
Eh, ku bashi sauka, ku bashi sauka, ku bashi sauka.
Maganar da nake nan yana da mahimmanci.
Da yake da ana Haka.
Kada mu ana kallon mu.
Gaskiya.
ELECAM ita role ta ne. Waye kawo ka? RDPC ne. Ku ne kuka kawo shi? Eh, mai kundin ku ya ce, kundin mu ya ce mu ne za mu kawo shi. An ɗauka, an bincike, an gani haka ne, an ajiye. Mutum ya fito daga waje ya ce ni ma na kawo kaina daga cikin ƙungiyar din da ke daga, aka ce ba mu san ka ba domin takaddan tafiyar.
Ya kawo kansa.
Yabgai kana shi.
Yawa. To na yabgan nan, maganan na yana nan, akwai dan matsala.
Me matsala?
Domin don baka kalli duk takardunsu ba.
Gaya mana mana.
Yanzu ba sun kai kara Cour constitutionnelle ba? A Cour constitutionnelle da suka kai kara, Ko da an ba su gain de cause, za a yi rejeter Kamto.
Bari ka gama maganar ka, gama.
Sai dai a cikin su biyu na zaɓi mutum ɗaya. Za ku ce mu yi magana na plateau nan, don haka
Menene raison na Yabga da ka faɗa?
Wannan ba za ka she ka shiga cikin dosiyan su za ka fahimci wannan.
Wato ita wato ita ELECAM wato ita ELECAM ta riga ta san abin da yake faruwa.
Ai, Yabga bai kawo kansa Ni ba zan zauna yi magana gurin su ba. Abin da yake faruwa, sun sani, sani.
a ƙarƙashin kenan. Amma kuma sai zama cewa ministan harkokin cikin gida ta wani ɓangare idan duba ya yi korafin cewa an yi masa kutse a shafin su na internet wanda aka cancanza abubuwa, bayan kuma ba haka ba ne.
Don ban sauke ba, Zakari, ban sauke ba.
Ka sauke, sauri ka sauke, babu lokaci.
Zan sauke akan cewa Bello, Akan cewa an ba ma Kamto wani mahimmanci.
Sauke, sauke. Sauke.
Kamto mai girman kai ne.
Wa ba shi muhimmanci?
Mai burin ƙarya ne, mai girman kai kuma mutane.
Wa ba shi muhimmanci? Wa ba shi muhimmanci?
Ana magana An ce wai Kamto, gwamnati na tsoron Kamto.
Bai da muhimmanci ne?
Ni Kamto a gurina bai zai ma iya mulki ba.
Wurinka ne?
Don me yasa?
Ra'ayinsa ne.
Duk mai girman kai, mai rashin jin shawara a cikin siyasa bai zai taɓa ci gaba ba. Kamto ya ce kai shi masani ne, mutum bai zai iya gaya masa ba. To irin wayannan mutanen ba za su iya ci gaba a siyasa.
Madalla, Malam Bello.
Eh, Malam Zakari, vraiment magana da muke nan magana mai amfani ne, ko da yake lokaci yana mana karanci. Wato ina mamaki wani abin da ake faɗa, parce que ina so in gaya ma Alhaji Labaran a nan cewa Ni ban da a'a, magana da ya faɗa.
Ka gaya mana.
In aka share cewa ni dan RDPC ne, ni dan jami'ar RDPC ne, ina so in gaya masa cewa na yi zauna shekara 8, na yi mandat shekara 8 comme président du Conseil national de la jeunesse a nan Douala Deuxième. Kuma Conseil national de la jeunesse da su association take aiki. Association ne membre. Domin mu muna manipuler statut, mun san me statut jam'iyya. Parce que parti da kake gani, jam'iyya da kake gani, association ne shi ma, mais à caractère politique.
Politique.
Wancan kuma association à caractère apolitique.
Apolitique, haka.
Akwai abin da mutane ba su sani ba. A cikin kowane association da parti politique duk même statut. Seule chose, ana cewa wannan à but politique.
À but politique, wannan à but lucratif.
To, a cikin duk wani association, ina son gaya muku cewa akwai Kamar da ake ce akwai bureau exécutif.
Haka ne.
Akwai Assemblée nationale. Akwai su association da suke da su comité directoire.
Haka ne.
Sabila da haka bureau za ka iya zamana kai ne président national, amma akwai wani hukuncin da ba kai za ka ɗauka ba. She wannan soit comité directeur, soit assemblée générale ne za ta ɗauki wannan décision à la majorité. In an amince, ko kai président national ba ka so, in Assemblée nationale, Assemblée générale ta amince, ta yanke hukunci akan majorité sun zaɓi kaza, kai kuma ba ka so, to in an fitar da procès-verbal wannan décision, kai président national, kai za ka yi sayi a sunan association, ba sunan ka ba ne, sunan association.
ta zaɓa.
Abin da erreur da mutane.
Wannan RDPC ne kake faɗa?
A'a, duk association.
Duk association.
Ok.
Duk association. Sabila da haka ne na gaya muku maganan, par exemple, in ka je MRC, akwai article 68 da yake cewa kamar décision da ya gano kamar démission, il faut soumettre au comité directeur composé des membres. Et a cikin comité directeur akwai vice-président national da yake nan membre du comité directeur.
Haka ne.
Amma kaga da ya je conférence le 6, le 6 ya je conférence MDC, ya yi présenter sa kaman le 6 juin, 6 ga watan 7, ya yi présenter sa kaman représentant président national Kamto. Ça veut dire que lokacin shi ma bai san ma Kamto ya yi démission.
Ya yi démission ba.
Kaga wannan matsala ne.
Haka.
Ba.
Haka cikin abin nan, MANIDEM.
Kan wannan ta
Ko mu a Conseil national de la jeunesse, ko ni décision, ni ne dama président. Amma in zan ɗauki décision ne, shi na yi convoquer bureau exécutif, an ɗauki décision. Kamar a MANIDEM, il faut les quatre, abin nan, il faut les quatre cinquièmes. A MRC, il faut les quatre cinquièmes.
Haka ne.
La majorité des quatre cinquièmes pour valider une Wa'annan ne abin da yake za a duba.
Malam Bello na so dan.
Kuma akwai maganganun da Alhaji Labaran ya yi akan cewa wai bai kamata a share jama'u a zaɓe, bai kamata a yi waye-waye ba, in ba haka ba za a share duk waɗansu wanda suke da double candidature. C'est différent. Na so nuna maka c'est différent. Kamar da ya ce a RDPC statut ta
Malam Bello, Malam Bello, ba minti ɗaya don Allah, ba minti ɗaya. Ba na katse ka ba ne, ka yi haƙuri saboda da akwai ɗan matsala da muke da shi. Mai yiwuwa ne duk magana da muke ne wata ba za a saurare ka ba. Yawa, muna ɗan matsala saboda za mu waiwaya ga ainihin masu kallon mu da sauraro, amma insha Allah wani lokaci za mu dawo idan Allah ya so ya yarda. Don Allah ka yi haƙuri.
Ba damuwa.
Madalla, na gode. Adamu, bismillah, ra'ayi masu kallon mu da sauraro.
Barkan ku da warhaka. An wuni lafiya. Tsakanin da Allah da Annabi, jihar Kano wannan ƙasa ce ma ko jiha ce? Tsakanin da Allah da Annabi, Kamaru wallahi tallahi kun kwafsa. Ta yaya za a ce shugaban ƙasar ku? To wani ai sarauta ma aka koma kawai. Ku zo nan Najeriya. Ku zo nan Najeriya ku ɗauke mu haya, za mu koya muku yadda ake yin kihewa da ɗorawa. Saboda mu a nan Najeriya mun bi layi mun raka. Amma kun yi haka, amma kun tsaya bacci.
Yau kuma muna so da Allah a gaya mana abin da ake a wajen, saboda mu san ta ina za mu iya taimaka muku a matsayin mu na 'yan Najeriya. Muna so mu ji abin da ake a wajen saboda.
Madalla, da Allah idan kuna so ku sako murya ku dinga ɗan keɓewa saboda wasu lokutan hayaniya ba sa ba ma sauraron ku sosai. Wannan shine dama ɗan ƙarin bayani nake so dan ja hankalin ku akai. Adamu, bismillah.
Assalamu alaikum mutane Hausa Bakwai. Ni ka abin da yake bani tunani, mutum shekaru 40 har da wani abu. Ba sanji, ba sanji, ba sanji, wallahi abun nan. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Manyan masu kuɗi dukansu sun mutu. To Allah ya kiyaye.
Amin.
Madalla, ra'ayinka na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraruwar al'umma, da fatan ana cikin koshin lafiya.
Lafiya lau.
To, Zakari Sadi na gaishe ka tare da dukkan invité da Gayyata wanda ba shi na kira su ɗaya bayan ɗaya ba. To, game da maudu'i da kuke, musamman ita Hajiya Hauwa, to a gaskiya Hajiya Hauwa za mu iya ce ta rikice, ta rikice. Na farko ta tuhumi Buba Bello ne ko wannan, a'a, Ciroma. Tana zata wato in ta yi wannan za a ba ta wani matsayi. To shi ta ga ba yi komai ba, shi ne yanzu ta dawo da ƙarairayi wanda gaskiya ƙarya ne. Wanda mun gan shi a kwanan nan, ya jakadu da yawa sun zo wajensa kuma ya gana da su. To da yawanci wanda ake cewa ai baya wannan kalamu ne wanda mutane suke aron kalamu irin na su Equinoxe da sauransu, wato magoya bayan Kamto wanda ake zata shi ne babban, ba babban ɗan adawa ba ne. Babban ɗan adawa ma a Kamaru, in za mu iya faɗa, shi ne Buba Bello wanda yana da su mutane Assemblée da Sénat da sauransu. Ba shi ne babban ɗan adawa ba, gara a cire wannan a kwakwalwar mutane. Kuma game da takara na biyu da aka yi nan a jam'iyyar RDPC, shi Paul Biya président naturel ne, wato a tsarin su yana nan a rubuce, shi sa shi ba kawar da shi ba, ba ɗaya ba ne da shi wancan da ya yi nomadisme, ya yi abin nan irin ta Fulani, wato nomadisme na ya bar jam'iyyarsa ya démissionner ya je can, ba iri ɗaya ba ne, ba ɗaya ba ne, kada a haɗa wannan. Kuma ita abin nan ɗina mai kula da dossier, ai ba shi kaɗai aka cire ba, an cire da yawa akan dossier su bai haɗu ba, ba shi kaɗai ba ne, ba shi kaɗai ba ne. Wannan gara a san da wannan. To a gaskiya in dai da wasu abu yanzu ba sun kai ƙara ba, sun kai ƙara ai a dernier abun nan za a je a duba. Amma game da zancen cewa Paul Biya shi ma ba ɗaya ba ne, muna nanatawa a nasu tsarin shi ne candidat naturel, a sauran jam'iyyu ba haka ba ne. To wannan gara san da wannan dalilin ma da ba a kula da shi wancan da ya zo don a san shi ba, a ba ɗaya ba ne. To a taƙaice dai abin da zan iya faɗa kenan, Zakari Sadu. Ina gaida kowa da kowa, musamman babban mai gida Abdullahi Sadu da kuma Technicien Adamu da babban sarkinmu na Banyo da kuma Ahmad Rabbo da kuma sarkinmu Adamu na biyu na Duwala, sarkin Hausawan Duwala gabaki ɗaya. Naku Hassan Aloka daga Libreville, a huta lafiya. Hausa Bakwai.
Madalla, madalla, mun gode babban suruki daga Libreville, ƙasar Gabon kenan. To, Adamu na sanar da ni cewa lokaci ya zo wanda ya kamata a ce mun rufe wato wannan shiri na yau ɗin nan Lahadi, insha Allah. Kuma muna nan dai tafe, idan da akwai wani abin da ya kamata a ce an tattauna, Hausa Bakwai za ta kira ku mu tattauna kamar da muka saba a koda yaushe. Ali Labaran, na gode maka, Allah ya saka da alheri, Allah ya mai da kai gida lafiya. Ba zan ba mu kowa ƙarshen magana saboda lokacin mana ya tsaya. Dan uwana Bello, kansila ƙaramar hukumar Douala na biyu, mun gode, Allah ya mai da kai gida, Allah ya saka da alheri. Kuma har ila ina jaddada cewa ka yi haƙuri saboda ainihin baka zo akan lokaci ba, ni ne nake da ainihin laifi. Ka san mutum dole ne gano laifinsa kuma ya buƙaci a yi mai afuwa saboda gaba. Abokina Ismaila na SNC, muna nan tare a koda yaushe ko?
Insha Allah.
Kuma babban abokina Yaya Mayo kam, muna gode maka, Allah saka da alheri, muna maka fatan alheri tare da ainihin jam'iyyarka, wato Action kenan. Saboda na ga wani matashi ƙarƙashin wata jam'iyya a nan, na manta sunan jam'iyyar dai, wanda shi ne matashi wanda wato ya fi kowa ƙarancin shekaru, 37, wato bayan Cabral Libii shi idan ka duba. Kuma yana da yaƙinin cewa zai ci zaɓen wannan lokacin tuntuɓe shi, ce zai lashe wannan zaɓe. Yauwa, domin idan ka duba a kowane lokacin da na tattauna ne aka yi ma shugaban su Ismail tambaya, saboda menene sa ba za ku bar matasa, me sa kai baka zaɓi matashi ya tafiyar da wani ƙasa ba, domin kana ƙalubalantar Paul Biya, kana da shekaru 70 da wani da 'yan kai, ka kusan 80. Abin da amsan da ya bayar da ce a yanzu matasa ba su kai lokacin wanda za su jagoranci ƙasar Kamaru ba.
Ya ce Adamu, ka yi haƙuri. Ya ce shi a wurin shi idan an yi lissafi, ya ce an ce 2 plus 2, kowa da ce égale 4, matashi da ce égale 4, ya ce amma ba 4 ɗin ba ne. Ya ce shi yasa yawanci matasa a yanzu ba lokacin su bai yi ba za su jagoranci wannan ƙasa. Kuma maganan da ya yi, mutane da dama ba su ji daɗi, musamman matasa suke wannan wajen, musamman ma 'yan jaridu. Madalla, wannan shine dan kuma ya ce a taƙaice ya ce zai wa'adi ɗaya ne kacal ya bar wa matasa fili, wato 'yan mandat. Bayan haka nan kuma zai dawo da idan ya ɗauki mulki zai dawo da ainihin deux tours kamar da ake a wasu ƙasashen. Ya ce wannan tour ɗayan nan zai saka shi a gefe. Wannan shine conférence de presse ɗin da ya yi ranar Juma'a Hausa Bakwai rana a wannan wajen. Madalla, fédéralisme, insha Allah, wannan shine. To jama'a, mun kawo ƙarshen wannan zaure. Na gode mai injiniya da Musa da wanda ke ƙoƙarin ganin cewa jama'a masu kallon masu sauraro a faɗin duniya sun wato kasance da mu a dukkan shirye-shiryen mu. Kuma mun gabatar da wannan shirin ƙarƙashin kula babban mai gida shine Abdullahi Sadu. Ni Zakari Sadu shine nake ba ta ke ce da ku huta lafiya, sai kuma wani lokaci idan Allah ya so ya yarda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.